Abubakar, kai zaka gabatar.
Okay. Amma kyamar nan ta yi? Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, kuma a filin nan da muke fafatawa a wasa mai kama da fada, wanda muke zantawa da 'yan dambe, masu kallon dambe, masu gidajen dambe, makaɗan dambe, kai da dukkanin masu ruwa da tsaki, inda muke kasancewa da abokin tattaunawa ta, wato Aliyu Muhammad. A tsakiya kuma kun ga Dogon Ginga Zamani, wannan saba gaya muku cewa in aka tsaya yakan fi ni tsawo, yakan fi ni tsayi da ɗan kaɗan saboda wasu dalilai. Yanzu a zaune muke tsawon ɗaya da shi. Aliyu, barka da kasancewa da kai. Kafin mu je kan Dogo.
To masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Da cewa Abubakar, masu kallo suna cewa wani sa'in ba ma sallama.
Eh, shi yasa ne fara sallama.
Amma dai shi Abubakar Adam Funtuwa yanzu yayi sallama, kuma ni ma gashi ina ga Masu kallon mu, bibiyan mu a kowane lokaci, za mu ce assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci.
A han mukaddima zan fara yanzu kamar zan karanta littafi.
Wannan shirin namu shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe, wani lokacin ya ɗauko masu gidajen dambe. Kai, wannan shiri, Malam Abubakar, har ma 'yan kallo masu ruwa, wanda yake da ruwa da tsaki a harkar duka.
Shi yasa na ce masu ruwa da tsaki, kowa da ya sani.
Kuma wannan shiri yana tattaunawa da 'yan dambe, jarumai da ragwage da koma wane ne, wannan fili na bashi dama. To yau za mu tattauna da Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, wanda ya fi Abubakar tsayi, ya fi ni.
Gashi nan. Kalle sama da dogon. Eh, a wani lokaci ɗan kaɗan ne wallahi.
Ɗan kaɗan ko? In ya hau takalmin nan mai tsayi.
Eh, mai tsayi na ɗan gida 'yan kallo. Ai yanzu mun zauna asirin kato ne yanzu an ga tsayin ɗan kaɗan ne, yanzu asirin kato ne yake mun zauna da kai gida 'yan kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan kallo irin namu masoya irin jihar Kano, jihar Kebbi, Kaduna, Zaria, Lagos, Maiduguri, Adamawa, Gombe, Bauchi, ƙasashe da dama.
Ya ban ji ka ce Katsina ba, ina nan zaune ka Katsina.
Ƙasashe da dama. Daga jihar Katsina.
Ta.
To, mai magana shine tsohon sarkin dambe Mai Takwasara, Dogon Ginga, jihar Kebbi State, Suru Local Government. Ina miƙa gaisuwa na da dukkan masoyan mu, babba da yaro, mata da maza gaba ɗaya.
Me yasa ake cima zamani? Ina ta so in ji wannan. Me yasa ake cima?
Zamani lokaci ne, abunda in Allah ya baka shi shine kana da tsawon abun da kake ga sana'ar ka, shine za a iya ce ma zamani. Saboda menene zamani? Zamani shine fa in kana lokaci Allah ya baka tauraro, to wani na yi ma aiki bisa ga zai je ya ga bayan ka a ɓangaren aikin da kake yi, to sai ka ga abun ma da an kayo kaman kai aka yi ma. Mutum na tahowa kanka zai nuna ma ai lalle fa shi a shirye yake, kuma sai Allah ya nuna mai baka zo ba fa, wannan fa ni na tsira shi ne, don haka sai lokacin sa yayi. To shine zamani, duk abun da ka zo da shi an wuce da sanin ka.
Da kallon da nake wa al'amarin shine, Aliyu, wai ka ci jiya, ka ci yau, gobe za ka ci nata, shine zamani. Ashe al'amarin daban yake, kamar wato ana ƙoƙarin kashe wuta ne sai ya zama kamar ana ƙara zuwa mata fetur kenan. Aliyu.
Eh, Abubakar Adam Funtuwa, ka san shi Dogo Mai Takwasara ɗan dambe ne wanda ya ɗan daɗe na zamani. Ka san 'yan dambe suna hawa da sauka.
Sauka.
To shi har yanzu ɗin ya ƙi ya sauka. Ba mu san ko me yasa ya iya sauka. Amma dai Abubakar, bara duk da lokaci na hararan mu, bara mu tafi straight to abinda, wato kai tsaye.
Eh, duk shi ana nan ai.
Abinda muka
Amma na kace bai sauka, bai zo kaina ba ne.
Bai sauka ba, a baya sauka har yanzu.
Bai zo kaina ba ne.
Bai zo kanka ba? To kai kaga sai ka nade hannu. Abubakar ma zai nade hannu, ina ga filin kaci uwa kana sai a shiga.
Wannan saman tunin can.
To, Ai shi ya san harkar gado ba a dagan mata kafa. Ni fa abun gado ne fa, ni ina gaya ma faɗan dambe in ya buge ni ƙarya ne.
Ka wani ya
Kawai dai Allah dai in ya baka abun ya baka ne, amma duk ranar da ka shigo hannu kai ma za ka gano.
Dogo, wani ya wata magana a comment section, bari in tuna. Yace shi wallahi, ya ce Dogo ma wai mahaifiyar shi ba da kuɗin nan baka aure ta, dan haka in ƙarshen gado.
Ƙarshen gado kenan.
Yace wai, ya ce kuma wallahi rabon shi ba da kuɗin nan baka yi, wai shi ne aka yi dan man da aka yi saura, wai shi yana cewa kai ku ƙyale wancan fa, cewa shi ragon ma da aka yi sunan ka ba ya san wajen nan baka ciwo ragon, ya san ba abin da ba da ka ba da nan ba ne ba. Nace a wannan ya zaki.
Ka san mutane kowa da irin nashi kalan magana.
Yawa.
Sanin gaibu zai sai Allah.
To yanzu Dogo, kamar yadda Aliyu ya yi magana, ga ka amara bayyana wanda ana ta sama dambe. Ni kaina a hirar ta gabata na bayyana wa mutane cewa zaka fafata da Garkuwan Dutse, wanda ana ta wannan faɗuwa, ana ta ganin cewa kudawa kullum Allah Allah suke su ga yaushe garkuwar, wato Garkuwan Dutse zai nasara akan Dogo Mai Takwasara. Ana ta haɗa wasa, amma kullum sai a ga Dogo Mai Takwasara yana nasara akan Garkuwan Dutse. Ni har na taɓa tambaye shi na ce anya ba ɗaga maka kafa yake ba kuwa? Ya ce a shi san abin da yake ji. Ya kaji yanzu ta ƙara zagayowa an ƙara maka wasa da Garkuwan Dutse. Kana sa ran cewa yanzu wannan karan in lokaci yayi da zai fara ɗauka fasa akan ka?
Abubakar, kafin shi Dogo ya ba da wannan amsa. Ka san a tattaunawa da ne da shi.
Eh, kai manta amma.
Akwai tattaunawa da ne da Dogo a wannan zaure. Da alama dan a wata kalma da ya faɗa, ina so ya ƙara mai wannan kalma. Ya ce wai Garkuwan Dutse ya kawo ƙarfi. To kaga alama ne na ba da kisa. Ko?
Eh, a na tsorata ba?
Eh, na tsorata. Ala ya ce ya kawo ƙarfi.
Okay, mu je.
Kai, Ina, ƙarya ne.
To mu je na wanta kalma, kana ganin lokaci da zai fara rama wani yayi?
Ina, ƙarya ne.
Ban gane ba.
Ai ni ƙarya ne gaskiya. Ni ba Garkuwar Dutse ba, ni ba wani ɗan nan da nake bugewa yau da gobe ko kuma muna wahala da shi, ka gane ko? Eh, to ai ni ba na sa rai ɗan dambe kawai ka buge ni, sai dai abun Allah ya kawo shi.
Kawai ya
Ka gane ko? Ni waɗannan dambe ni bai taɓa razana ni a harkar dambe, saboda ni na riga ya fa ni zuciyata ta riga ta bushe, in dai ɓangaren dambe ne ta bushe, ba ta da tsoro, ba ta da wani fargaba. Kawai da tana yi ta nuna mun in kuma ta nuna min kare yi, to bare ma zuciyar ma ba za ta nuna in dai lafiya lau nake. To wallahi wani lokaci ma sai in zo gidan dambe in ji jikina ma sai a hankali, amma ina jin tamburin sun tayi sai in ji gaba ɗaya ne.
Sai an buga.
Sai in ji gaba ɗaya ma na rikice, ciwon ma ya ɗan fita takwan.
Dogo, wasu 'yan damben kan ce duk lokacin za a haɗa dambe, in dambe ya zo musu, wani lokacin kawai ana yi ne abinda ina kiran shi, muna kiran shi da turanci wai fight to save face, ma'ana kana yi ne don kaka ji kunya a wajen 'yan kallon, amma an haɗa wasan kasancewa wannan ba nasara, in ma dai a zahirance ya nuna yafi ƙarfin ka, in ma a cikin jikin ka cewa lallai wannan fa babu nasara, na cewa ƙila juyawa wasa. Wani lokaci kana taɓa samun irin wannan kan cewa akwai wasan da kawai ka san cewa kawai dai kayi ne kawai dan kar a ce ka kunyata 'yan kallon gurmaɗa?
Shin wai Abubakar, ina da tambaya. Shin tun ranar da Allah ya sa ka fara sani na ga dambe, shin ka taba ji an ce ma wanga dan dambe gashi nan yana dambe da Mai Takwasara ya fi ƙarfin Mai Takwasara? Sai dai ka ji labari an ce dai ƙoƙarin Allah ya fidda shi a hannun Mai Takwasara, amma dai ba a yi ƙoƙarin cewa wai wannan ya fi ƙarfin Mai Takwasara ba.
Sai dai ni.
Sai dai ka kokarta dai kai dan kallo ka ce Allah ya sa abokin damben Mai Takwasara.
Abubakar, Sai dai ni ka san tsoro, ni tsoro na yake ji.
Ya samu sa'a ya fita.
Ka zuga shi.
Kana ji ko? Ko da Allah ya sa dai a ce dan damben gashi ne yana dambe da Mai Takwasara. To ba a cewa wai yau Mai Takwasara ya ɗauko ruwan dafin sa.
Amma
da yake yana bashi wala, sai dai a kokarta da cewa wannan fa abokin damben sa. To ayi Allah Allah mu roƙan mai ga waɗanda suke son sa fa. Suke in dai bai buge Mai Takwasara ba, Allah sai a tashi a biro.
Ka san me ke faruwa yanzu? Kana faɗa wannan magana, duk wani ba ce ma zai Alhassan. A comment section yanzu na san yanzu zaka fara wani kana wannan magana yanzu hannun shi fara rubuta Alhassan.
Yanzu zaka fara
Daga cikin yan damben da ko ka ko ka so ko ka faɗa ko baka, kai masu kallo ko bai faɗa ba, haka ne. Na daga cikin wanda in aka yi magana Alhassan zai yana daga cikin abin da yake cikin zuciyar Mai Takwasara, ko an ƙi ko an so. Mai Takwasara ya ce babu wanda yake, kuma na san cewa hakika ko lokacin da idan ba da Alhassan karan farko an ba Alhassan shawarwari na cewa kamar yadda ya faɗa Allah fadda shi, amma sai gashi yayi nasara akan Mai Takwasara. Karo na biyu ma ana ganin cewa Alhassan fa kila ya dawo ne, to rabon Mai Takwasara ya fanshi ne, amma sai gashi ya kara, wanda ni kaina yanzu na bada gari ina ganin cewa sai dai kila haka zaka hakura ka kyala Alhassan.
Ya bar fansa
Ya bar fansan nan. Baka gani dai yanzu arewatawa ba za ka iya faɗin wannan gaban a magana a gaban su gaba gadi ba tare da sun furta masu Alhassan a gaban su ba?
To ai kai baka san wani abu ba. Ai daga cikin arewatawan da kake magana suke Alhassan, su kansu sun san damben ma kawai dai in Allah ya kawo ba Su ma kansu in dai an taka ba sa tunanin Allah sai buge ni.
Zuwan ta ne.
Kuma dan arewa ko ya faɗi gaskiya ko kar ya faɗa, har gobe, har kwanan gobe, har kwanan jibi, in dai an ka ce ma yau zan yi dambe da ɗan Jamus, ko waye ne, Wallahi ɗan Jamus sai ka ji su wa'anda sun yi dubu masu cewa Allah ka fidda mu a hannuwa ne.
Gaba shi faɗuwa ke.
Ba sai dai a ce wa yau Mai Takwasara ya
Kai ka shiga uwa.
Ƙarya ne. Ni ho wannan abun tauraro ne Allah ya bani shi, kuma abun jini ne. Ni na riga na ga ma zuciyata ta riga ta bushe ga dambe.
Amma
Ka gane ko? Ni wallahi dan dambe in ya buge ni, ya buge ni gobe, ya buge ni jibi, ko yaro ko babba ko dama ne ko ba hago ne ko ba dame ne, to kawai dai in dai ka buge ni, ka buge ni, amma dai Allah dai ya kai mu lokacin da zamu maimaita, ko ba haka bane?
Amma dogo, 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 wannan alfahari da arewatawa suke yi akan Alhassan, baka gani daga cikin ɗaya daga cikin wanda ya zama maka ƙalubale ga harkar dambe gaba ɗaya, wanda yanzu dogo zai iya cewa ba wanda bai faɗi ba, amma Alhassan ne bai faɗi ba har yanzu? Baka gani wannan ya zama maka kaman ƙalubale a harkar dambe gaba ɗaya?
To ƙalubale, kai kuma ba haka muka tashi ba?
Eh.
Ai mu ma haka muka tashi, ko ba haka bane? Haka muka tashi. Dan dambe ko kaki ko kaso, dole sai na bayan ka ya tashi ya cimma.
Ya buge ka.
Kuma ko kaki ko kaso, dole sai ya haye kama kai kasa gare shi, saboda kai lokaci ya tafi. Amma ni fa don Alasar ya buge ni, ɗan arewa ta ku ji daɗin ku, amma fa ranar da duk ka shigo hannu, a ranar da duk an ka shigo hannu, eh to ai lokaci ne kuma rabo ne abun.
A da
Shi kansa Alasar in muna dambe ai ba zai yi tunanin zai buge ni ba, sai dai Allah ya bashi. Ni ma kaina ba na sanin lokacin da Allah zai bani, sai dai in ta zo min. Ka gane ko? To don haka da arewa wanda shi dan damben arewa din Alasar ɗin da yan kallon sa, ka gane ko, su yi roƙon Allah ya ba su sa'a na, ni kuma zai yi na iya ƙoƙari da sauran masoyana su ma za su yi roƙon Allah ya bani sa'a Alasar. Amma ka sani, arewa ta ku bi a hankali.
Amma tunda bari in dawo kan abokinka wanda kuke haka, ka san wa nake nufi?
Na sani.
Waye?
Ali Kanin Bello kenan.
Ali Kanin Bello, masu kallo.
Ali Kanin Bello kenan.
Tunda Ali Kanin Bello ya dawo ɗaukar fansa, ya zama Wa Dogo Mai Takwasara wani ƙalubale na kwato ko buge Ali Kanin Bello, wanda wasu 'yan kallon na ganin cewa yanzu lokaci yayi na Ali abin da kai wa Ali Kanin Bello, wanda har wata hira ne da shi ya maimaita, ya faɗi wasu adadin kasoshi da ya ce yayi wa Dogo Mai Takwasara, wanda yake cewa yanzu ina ga ko dai kila in ma yana banka, in kana yana banka kenan ba kila bai guda biyu ba, sai duk ya fanshi sauran.
Wanda na biyo shi kenan.
Eh, wanda ya rage da wanda ya kamata ku zo ku Wanda bai rama ba a cikin, yana ganin kamar guda biyu ne.
Wanda ya rage bai rama ba.
Eh, to yana iya yiwuwa gaskiya, saboda ni ma gaskiya yanzu ban riƙe ba.
Ya ce lissafi ya ɓace masa.
Amma akwai lokacin da kace mun kamar am DD kusan shekara 3 kenan wani abu ka ce kisa na 13.
Wai ɗaya, Abubakar. Shin kai magana wai yanzu ana tunani Ali Kanin Bello ya samu sa'ata? Shin kai ba za ka yi nazarin cewa can inda aka fito?
Eh.
Duk da mun kai nan sai na kai mai 7-0.
Sai da aka yi bakwai bai fara ma kuɗi ba.
7-0 bai fara buge ni ba. To kuma ni yanzu ba na tsayawa in yi nazari don Allah ya bashi in ji baƙin ciki. Ai ba zai yiwu ba.
Ai shi yasa shi yasa ma ake ce ma abokin ka.
Ni lokacin da Allah ke bani ina buge
Shi yasa ma aka ake cewa abokin ka.
Ai yanzu ban da amini irin
Yawa, shi yasa ake cewa aboki. Eh, ai na sani. Shi yasa ake cewa aboki, ni ma shi yasa ake cewa aboki. Shi ma har ma kafin ya faɗi sunanka ya ce abokina. Kai ma ka ce abokina, har mun riga mun gane yaran.
Ban da amini kamar shi.
Kuma amma duk da haka, masu kallo, har yanzu fa wannan bai kai lokacin da za a fara keja a dambe ba, dan na ga an yi abu amintakan nan, amma ko ba a keja.
Ni da Ali kan da mu haɗe gidan nan ba magana keja, magana a mutu ne kawai. In mu ya ta waje mutuncin mu ya haɗe, amma da mun zo gidan nan ba sani ba sabo.
Waye?
Amma duk iya mutuncin da muke yi muna yin ta, in kuma mun ga wani kullin shiri daga baya ba da mu ne za a yi shi ba, in mun gani mu manya muna iya tarbe shi mu ce wallahi ba zai yi ba.
Dogo.
In kuma kanmu ne zai zo kuma muna yi an san mu kanmu yanci.
Za ku yi kwato kanku.
Ai shine shugabanci.
To tsaya.
Kaga za a cutar da yaron ka, in ka dai gani ko kuma ka ji labari, to za ka bibi wannan abun, in ka gane gaskiya ne ka tsare. In ka ji an ce ma za a yi ma abu, kai da babban dan dambe, in ma baka gani ba, to ka dinka bibiyan abubuwan, kana ganewa ka san mafita, kai babba ne.
Dogo.
Ko ba haka ba ne?
Ina wasu inda wasu tambaya, amma kai naka zai zama daban. Wane ne wanda baka fata da mata haɗa ka da shi?
Babu shi.
Babu shi?
Babu shi.
Ko waye?
Babu, har yanzu nake ma.
Akwai wasu yaran da suna ganin, ina zuwa.
Wallahi har yanzu.
Tsaya mana. Akwai yaran da ke ganin ko da yaushe suna ganin Dogo Mai Takwasara kamar wani abin koyi, abin misali. Amma sai tsautsai ya sa in ma dai wata gasa ta kuɗi ko wani abu makamancin wannan, ba don san ransu ba, sai su faɗo ta haɗo su da Mai Takwasara, wanda kai kanka kila baka san wani abu ya faru su, sai gashi ta haɗo su da Mai Takwasara. Wani irin yara ne waɗanda zaka jin ce ko ɗan dabba ne wanda ka san cewa ba dan san shi ba ne, amma ta haɗo, to amma kawai irin wannan abin da ya shigo, kila a ce dan Warriors ko wani abu makamancin wannan ta haɗo ku, wanda ka san cewa ko ba dan san ran shi ba ne ba, waye ba za ka yi farin ciki a ce hakan ta haɗo ku da shi ba?
Wanda nake baƙin ciki a ce ta haɗo mu da shi shine group ɗin mu. Ai ne group ɗin group ma da kowa yanda ta haɗo da shi ina jin baƙin ciki, saboda bana da yaya wanda ke yin dambe, bana da ƙani mai yin dambe. Ko ba haka ba ne? To kaga in dai ba group ɗina ta haɗo ni ba, ai ba wanda nake baƙin cikin ta haɗo ni da shi.
Baka da yaro a wajen gurma da kenan?
Ai duk gurma da in dai na bayana ne yaro na ne. Ai yanzu
Wajen gurma da nace a kana in banda gurma da baka da Arewa baka da wani yaro da za a ce wannan
A kudu ko arewa?
To kai kuma in ka kawo haka nan, gaskiya yawa gare su masu yin mutunci arewa a kudu, ai suna da yawa.
To ya zaka ji a ce dan ba ta haɗo ka da wannan masu mutuncin nan?
Eh?
Masu mutunci shi nake magana, ya zaka ji a ce ta haɗo ku nan ba da su?
Eh, to in dambe ta haɗo mu, in dai yaro mai mutunci ne.
Yawwa.
In yaro mai mutunci ne, ai shi ba sai an ce mai komai ba.
Yawa.
Ko ba haka ba?
Bari zai yi ya daga.
Dole ma ya bar mu mai gidansa. In ya ce ba zai bari ba, to kaga ai ko ga yan kallo aka ce an san dai to akwai wani mai gidan da zai bar mu yaro, in an san kai mai gida lokacin ka ya tafi, yaro na sama. To ya dace ka bar mu yaron, don ko da an bar ma ba za a yi tunanin haka ba. Ko ba haka ba ne? Amma in dai an san babba yana da dan kwari, an san dai har yanzu yana da saura, in dai ba wata kaddara ba, to ya dace duk inda an ce ma yaro ta haɗo da babban damben gasa, ya dace a ce yaro ya aje ma babba.
Dogo.
Ko ba haka ba ne?
Dogo Mai Takwasara. Dan ba ta taba da ku da babban yaranka a National Festival. Shine Dogo Mai Takwasara, shine Bahagon Mai Takwasara.
Bahago.
A wannan dambe mutane suna cewa keja ko kai, wasu kuma suna ce a'a, daga sai ne ka taba shi ya faɗi. Daga sai ne kejan ne ko kuma dai.
Kai, ina sanin gaibu sai Allah, ba zan faɗa ba.
Dogo.
Ba zan faɗa ba.
Ba a zuwa, Dogo, haramun ne zaka ji. Haramun ne.
Ai wannan tona asiri.
Zaka ji, a'a.
In na faɗa na tona maka saboda ko can gaba ma zai an ga nayi abu ana cewa ai to ai dama ya taɓa faɗa.
A'a, Dogo.
Ko ba haka ba ne?
Dogo. Bari in jawo hankalinka, haramun ne a tambaye ka ce baka ansa ba, haramun ne.
A wannan gaskiya bai dace a ce. Bai dace a ce ku yi wannan bincike ba. Dama kamin a fara na ce kar ku yi binciken da ba na ba da.
Okay, gaskiya ne, ya ja mana kunne. Rashin jin magana Aliyu ne yasa ya bai wannan tambaye masu kallon mu.
Ba tun da farko na ce kar a bani.
To kan mu ja da nisa. Ga dambe ta haɗo ku kuma a wannan gida a ranar Lahadi. Wani fata da kuma wani kira za ka yi ga
Abubakar, kafin mu je ga mu karkare da wannan damban na ranar Ladi nan gidan damban Idris Umar, shi ya kamata mu karkare shi.
Shine
Akwai, duk da cewa dai lokaci na hararan mu, akwai dambe wanda za a fafata tsakanin jihar Katsina Da jihar Nasarawa, wanda jihar Katsina, jihar Nasarawa za ta tafi, za ta yi tattaki Tun daga ranar Litinin za ta rankai 'yan wasanta zuwa jihar Katsina.
zuwa jihar Katsina.
Cikin 'yan wasan akwai shi Dogo Mai Takwasara, akwai irin su
Amma tsaya, Dogo ina zai buga ma?
Dogo zai buga jihar Nasarawa.
Ba na tare da shi. Duk wanda zai buga Katsina ina tare da shi. Ai ya sani. Ai duk wanda ni ina gidan Aminu, ina gidan Aminu dan Auta.
Tambaya wa Abubakar da shi, wai tambayar da aka wasar da za mu yi ranar Katsina ta kuɗi ce ko kuma a kawai dai na saurayi ne za mu je?
Wace? A'a, duka ai komai na ciki.
Ai yanzu dai Tambayar da nake so, ai yanzu dai kun san abin da ke tafiya.
Duka da komai na ciki. Komai na ciki mana.
To don haka ni ma na yi nawa tambaya kamin ma 'yan kallo su ma su san me ke tafiya in an je a bakin mu ai.
Da san rai da kuɗi. Ai dama a cikin san ake samu.
Kaga ba baran bashi amsa. Akwai sada zumunta, akwai kuɗi, akwai ɗaukar kofi. Shine sibin kai ƙari kenan. Ya zan kira sibi da Hausa?
Abin nan,
Irin kamar wanda muke yi kenan, a je wani dambe irin na kofi haka.
Girman ka zai ƙara, za a samu duk.
To kuma ai shi ɓamɓarewa ya san wata shekara lokacin muna ƙasa. Ai mun taɓa zuwa dambe, ina ne mun ka je, wai Gombe ne ko ina ne mun ka je muka ɗauko mai kofi na ɗaya.
Kuka ɗauko kan kuɗi ai.
Mu muka Mu muka ɗauko shi.
Ai har yanzu ai Dogo daga cikin kisan To ai shi daga cikin kisan da ake lissafawa Dogo yayi ko kuma nasarar ta wannan wurin nan ai shi nan muke nan. Duk inda ka je kowa ka buga mawa Dogo dai kisa, kuma Dogo aka sani, kuma don haka Dogo sunan Dogo ne ya daga. Ka gane, yanzu haka wani in za ka kashe wani in ba dan irin wannan bai san ɓamɓarewa ba, amma Dogo ya sani. Kuma amma kila ɓamɓarewa ya kai ka wajen, kila Aminu dan Auta ya kai ka wajen, kila Dan Liti ya kai ka wajen.
Amma ba za a san Aminu Dan Autan ba.
Kila Dan Liti ya kai ka wajen, kila A ce Aminu Goje.
Kuna ji na ko? A lokacin da aka yi damben, akwai kuɗi gaskiya. Saboda tun kamin mu je ma an ba mu kuɗi. Ka gane ko?
Ka kira ni a waya an tashi to yanzu.
Kuma muka je can kuma muka zo dawo aka ba mu kuɗi.
To yanzu in an tashi ka kira ni a waya.
Sai dai Abubakar, ka san kamar yadda na gaya maka, dambe na sada zumunta tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa.
Jihar Nasarawa, eh.
Kuma Dogo na nan.
Kuma sannan final ce za a ce.
Kuma akwai Akwai wanda ake cewa ya tarewa, ya riƙe wa shi Dogo Mai Takwasara makogoro.
Alasan?
A'a, shine Sakwara mana.
Sakwara?
Eh, ai Sakwaran na Katsina.
Ya riƙe ma?
Ya riƙe wa makogoro.
Akan me?
Haka Katsina suka ce.
Ya riƙe makogoro.
Allah kai mu ranar, Allah kai mu ranar mana.
Ai sun ce wai A dakata mana, Abubakar.
Ina nan ai.
Abubakar.
Shi Sakwara shine Kuma
Su Katsinawa. Yau da safe Katsina suka kirawo ni, ka saurari wannan jawabin da zan maka, Dogo. Yan kallon wasu da Katsina sun kira da safe suka ce tun ranar Litinin za mu tafi daga nan. To suka ce zai zo ya tare wannan ƙofar ta welcome to Katsina. Tun daga nan za ku fara fafata.
Ta.
Ka san akwai yaƙi ko?
Ai babu dan nan mai.
A'a, kai tsaya. Kai Dogo.
Wallahi ba Sakwara ba Ko ta yi bani ci ya fara baya gani ba Sakwara ba ne shi, ko ta yi bani ya saurare ne.
Dogo.
Kuma ni in yana haƙe da ni, ka gane ko, ni ba ban san da wannan magana ba. Kuma ya saurare ne, ya shiga Wannan YouTube.
YouTube.
Ya saurari magana da nake mai. Wallahi ba Sakwara ba, ko amala ne shi. Ka gane ko, in dai ya ce ni zai kulla da ni, ni na ɗauka mu kulla ta da shi, damben Katsina ta haɗo mu da ni da shi.
To ai yanzu ka san mene?
Ni na har son ta haɗo mu damben Katsina ni da shi, in ga abin da iya, ni kuma in nuna mai abin da na iya.
Dogo, Ran Lahadi.
Ni fa bana gudun dan dambe. Wallahi ni bari in ga ma, in mutum ya fi ƙarfin doki, bari in ga ma ɓangaren dambe, na san ya dibara ka daban, ya dibara ta daban, in ka san wata baka san wata ba. Ni kuma in na san taka wata ban san wata ba. To kai iya naka in iya nawa, ai kowa Ai an ce ma in dai dan garo hake.
Kowa tashi ta fita shi.
Iya rufin da kai kenan.
Eh, kowa iya Allah shi ya wanke.
Ko iya allon sai wanke. Iya ruwa fidda kai kawai shine.
Masu kallon mu.
Hakan nan tun da ya nuna da ni zai yi ko kuma Katsina sun ƙulla. Yanzu dai Katsina suka ga muku da cewa
Ya ni yanzu baka ni fa duk abin da yanzu na wakilta Katsina.
yanzu dai ku Katsina ku ne kuka ce Sakwara ya riƙe min wuya.
Ya tare hanyar shiga ka
Ya tare.
Welcome to Katsina.
Inda ake zuwa barka zuwa Katsina, jihar
Ni ya tare ni kenan ba zan shiga ba sai mun fara tun nan
A fafata a ganin cewa in ka isa ka shigo Katsina.
To kuma ai ba kwa son kenan mu karasa a can, don ni tun nan nake bari sai a can.
A to ai ka je ka tai in ka ce Tun ana za mu sallama maka inda ka
Wallahi tun kaya nake bari. Shi ai ya san da aka ji, shi ya san in ba don dambe ne ba ko ka haya ba zai tafi ba.
Ai ce tun ana za mu sallama maka da ka buge mai shi ce to mun sallama. Za mu sallama.
Tun nan ko to ni kuma na ɗauka tun cikin mota zan cika hannuna ya shirya.
To Dogo, wani sako ga zaka to musamman da ga jihar Katsina din, da kuma sako biyu nake so, sako Abubakar, Sako biyu nake so ka tura.
Sakon ka ga masoya. Lahadin nan, eh.
Na farko ka tura sako ga Katsinawa da suka aiko maka wannan saƙon. Sannan na biyu ka tura sako wa Alhassan. Na uku kuma ka tura sako ga damban da zaka fafata a wannan gidan, damban da ka ba da kisa kafin a fara shi.
Shin in tura Shin in tura ma Alhassan in ce
Ko ka ba da kisa? Me akan me? Yau.
In ce mai meye, shi fa jika ne ga dambe, ba ma fa shago ba ne, shi fa jika ne ga dambe.
Ba da eh.
Amma da yake komi dai lokaci ne, in dai baka bari ba. Kamar yadda na faɗa ma ne, mu ma mun cimma wasu mun wuce, kuma kamin mu tashi mun ga ana yin haka.
Kuma baka ba da rai zaka buge shi ba.
Ko ba haka ba ne? Kuma ni in dai ina cire riga, ni har yanzu yaro ƙaramin ya buge ni ba na cire rai wai a ce ba zan rama ba. Sai dai mun yi mun gani. Ko ba haka ba ne? Ai ni ma da dama waɗanda nake kafin su fara buge ni sai na kai musu shida, bakwai, takwas, wani sai na wuce 10 kamin ya fara buge ni. To shi kuma yana iya yiwuwa shi ma Allah ya dora shi kamin in fara buge sai ya fara buge ni. Ko ba haka ba ne? To amma kuma ya jirawo abin da zai biyo baya, in dai ina tubewa yana tubewa, ko ba haka ba ne?
Zaka yi rama.
Ni fa bana gudun dambe.
Dai saƙon kenan.
Ba ranar ritaya kenan.
Sannan kuma gaisuwar da nake yi ga ɓangaren masoyana na Katsina, Katsinawa dai zan taba.
Irin mai gida na Alhaji Murtala, akwai mai gida Dabto na Katsina, akwai Ogawa suke ce mai na tare da kashi nan, Allah kawo min sunansa.
Ga in ka wakil, in ka gaishe ni ka gaida Katsinawa ne gaba ɗaya, ni wakilin.
Amma sai da Abubakar duk gurma da nake ji ina miƙa saƙon wannan.
To ai ai ya ka ji duka to kuma dama ai kowa gidansa ya sani.
To a Yawa.
Ni nawa zan fara gaisuwar da su takwanna.
Sai ka je ga sauran.
In na je na san suke kula da ni.
Sai ka je ga sauran.
Ka gane ko? Ni kuma sai in je ga sauran.
Tunda sauran masu son ka.
Sannan sauran Katsinawa waɗanda suke jiran in shigo arewatawa kamar irin su Abubakar Huntuwa.
Yes.
Ka gane ko? To ni na ji korafin ku, ni kuma na gaya muku korafi na, ina nan zuwa kuma mutum inda ya shirya kowaye ne ni dan dambe ne ya tarbe ni a hanya.
To kaga Abubakar Funtuwa yana ɓangaren arewa, to kaga ni ni kuma ina ɓangaren gurma da Abubakar.
Za mu riga ka zuwa, gobe zan Gobe zan tafi. Gobe zan tafi.
To shikenan.
Masu kallon mu, a madadin Dogo Mai Takwasara, Aliyu Muhammad da kuma Ali Terminator da ya naɗe mana wannan hotuna, nake cewa
Sai Dogo shi kansa, Dogo Mai Takwasara da muka tattauna da shi.
Sannan kuma akwai mai gida kan giwa, dama shine kun tami a rayuwa, mai gida kan giwa, mai gida Alhaji Murtala, mai gida Dabto Katsina.
OC kan giwa kenan.
Eh, to uku ɗin nan su ne ginshiƙan gurma mu a Katsina, don haka su zan miƙa musu sako, sannan sauran arewatawa kuma ku shirya, ina nan zuwa.
Ai, da an ce- Mai gida kan giwa, da an ce kan giwa ai ka san da ba gurin waɗa ce kai tsaye.
Wasa da dariya ne a yi shi a gaba.
Da an ce kan giwa ai ka san gurin waɗa ba ai an faɗa ba, ka san gurin waɗa ce tsallanta wannan.
To ai da an ce ma kan giwa, to kai ma cibiya arewa,
Ya, an tafi gurin an ce gurin waɗa na sani. Masu kallo, mu kasance da ku a tattauna ta gaba. Bisalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.